Kafara kashi na 11. A yau January 24, 2026. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Kafara kashi na 11 na yau Asabar January 24, 2026. Boss! Da sauri ta ajiye plate ɗin da ke ɗauke da juice ɗin ta nufo shi da sauri. Oh my goodness, boss, me ya faru haka? Garin yaya? A nan muka tsaya yayin da a yanzu za mu ci gaba. Saƙon godiya ga masu sauraron littafin Kafara bisa supporting ɗin da suka yi a wancan shekarar. Littafin Kafara shine ya zama best series na shekarar 2025 a cikin littattafan Ismail Modibo. Yayin da littafin Yaro Bai San Wuta Ba ya zama most popular series na shekarar 2025. Ismail Ibrahim shine ya zama Byronic Hero, wato Byronic character na shekarar 2025, yayin da Haisam da Hisham suka zama Best Brotherhood na shekarar 2025 na cikin littafin Gambiza. Wannan babban achievement ne ga littafin Kafara da ya zama na episode 10 aka saki amma ya zama best series na shekarar 2025. Fata alheri a gare ku masu sauraro. Bai iya ce mata komai ba, idonsa ya yi jawur, wanda yake ba na hawaye ba ne, face na tsabaragen fushi da fusata da nunaswa da wani lamari ya masa ƙobobo a zuciya. Ibadat ta ɗauko first aid ta soma masa dressing wound ɗin. A sanda Ismail ya yi sororo ba kallonta yake ba, wani side ɗin yake kallo kuma hankalinsa baya tare da shi. Sai da ta gama tsaf sannan ta niyyaci tashi. "I hate my mom" shine kalmar da ya fito bakinsa. Ibadat ta dakata, ta juyo ta kalle shi. Fuskar murtuke. "You hate your mom?" Ta tambaya. "Yes, I hate her." Kamar ta tambaye shi me yasa ka tsani mom ɗinka? Ko me yasa kake gaya mini? Sai ta tuna da ƙa'idojin da aka shaida mata, wato aka sharɗanta mata kafin ta soma aiki. Saboda haka ta ce, "I'm sorry you feel that way, sir." Ta je ta ɗauko glass na juice. Ta dawo ta miƙa masa, ya karɓa. Ɗan kaɗan ya kurɓa kawai, ya jefar da kofin. Ragowar juice ɗin ya zube, kofin ya fashe fas. Baƙin ciki ya taru ma Ibadat, kamar ta ce masa, amma kai dai an yi ɗan banza. Ba dama. Hatta ya ci ta yi cleaning ɗin, sai ce mata, ki je ki samu gardener ya baki kaza ɗaya ki kawo mini. Kai tsaye ta ce okay, saboda a sannan fa bata ga wani aibu ba. To amma ta yaya gardener yake tare da soyayyar kaza ko dafaffar kaza, abin da ya kamata a same ta a kicin? Ta dai wuce sashen gardening zuwa gardener wanda yake kula da lambu har da dabbobi. Ta sanar da shi saƙon boss. Ok, kawai ya ce. Ya je keji ya ɗauko kazar Turawa farasol da ranta da lafiyanta ya miƙa ma Ibadat. Ibadat ta kalle shi, ta kalli kazar, ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Oga, kai da aka ce ka bada kaza, ka ɗauko abu da ranta da lafiyanta haka, abin da za a ci?" Gayan ya dubi Ibadat ya yi murmushi ya ce, shi ya ce miki soyayyar kaza za ki zo ki amsa? Ibadat ta ce, "No, amma na san ai soyayyar kenan ko gasassa haka." Gayan ya ce, to tun da ce muke ki zo ki amshi kaza, bai ce miki gasassa ba. Ki amshi kaza ki kai masa, kin ji ni ko? Mamaki ya kama ta, ta yi murmushi ta amsa ta ce, ai ko yau za ka sani, ina ruwana. Ta amsa ta koma ciki. Ismail yana nan a halin da ta bar shi. Ta taho da murmushi tana cewa, "Boss, ka ga fa abin da gayan nan yake bani, wai in kan ta ƙarasa maganar tuni ya fuske kazar daga hannunta.
Ya sa haƙora ya lunƙuma ta kanta baki ya tuge. Jini ya fitar bugu a sanda ta yi guntun shure-shure. Ismail ya taune kan kazar nan. Ko gashin bai fige ba, ya ci gaba da yagar ɗanyen namanta yana taunewa. Jini yana malalar masa, yana bi yana lashewa. Kamar ƙasurgumin maye. Tauna yake da rawar jiki yadda ka san mayunwacin zaki. Tunda Ibadat ta yi ƙiƙam na tsawon lokaci, ta kasa motsawa. Kwanyarta ta daina aiki na wani lokaci, kafin daga baya jikinta ya ɗau kyarma. Ta ƙara kai kallonta ga Ismail yadda take ta cin ɗanyen naman nan ko gashi baya bari. Cikin haɗama da nuna lalle yana jin daɗin nama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta riƙa ja da baya da ƙyar don fa ji take kamar an riƙe ta. Gaba ɗaya ƙafafunta sun yi sanyi, ji take ba su iya ɗaukar ta. A kan idonta Ismail ya gama cinye kazar nan, ya washe baki cikin jin daɗi. Ya lashe jinin nan tatas, har jinin da ya zube ƙasa sai da ya lashe, sannan idanunsa ya kai ga Ibadat. Ko da ta ga yadda ya ɗago kai, kamannin fuskarsa sun tashi ga na mutane sun koma kalan na zombi. Sai cikinta ya ƙulle. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa da kyau da kyau, ranta ya soma neman fita daga jikinta, especially da ta ga ya miƙe ya nufo ta. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Imran yana office agent Habib ya shigo. "Yes, what's the matter?" Imran ya faɗa yana mai ƙura ma Habib ido. Habib ya zauna ya fuskance shi ya ce, "Ina son magana da kai a halin yanzu." Imran ya ce, "Ni kuma ba na son magana da kai a halin yanzu." And kira ya shigo wayansa, ya duba, matarsa ne. "Sweetheart, how far?" "A dai wallahi. Oh yeah, I'm not that stressed." "Okay, rest assured zan taho miki da shi, okay? I love you. Bye." Ya kashe wayan. Habib ya yi dariya ya ce, "Sweetheart, hmm." Imran ya ce, "At least she's not cheating on me." Habib ya ce, "And I said I'm sorry. I really am. Na sani abin da na aikata ba daidai ba ne. Kuma na gaya ma uzurina. Please stop punishing me haka. Please, my love." Ya taso ya zo gare shi, ya sanya hannayensa ga kumatunsa. "Please stop punishing me. I can't take it no more." "You sure?" Imran ya faɗa yana kallonsa. "Yes, baby." Suka soma kissing passionately kafin su ji buɗe ƙofa. Yusuf, wanda hakan ya sa suka yi saurin janye jikinsu. Imran ya dube shi cikin rashin sakin jiki don ya tabbata ya gansu. "Me kake da buƙata, Yusuf? Don fa ban kira ka ba." Yusuf ya ce, "No sir, na zo ne in ji ko kana da buƙatar wani abun." Munafukin banza, munafuncinka da ya fito da kai. Habib ya faɗa cikin ɓacin rai. "Excuse me." Yusuf ya dakatar da shi. "Babu abin da ya shafe ni da abin da kuke, Habib. You can have sex here, ba matsala ta ba ne. Kuma ba zuwa zan yi in faɗa ba. So kar ka nemi gaya mun magana." Ya koma ofis ɗinsa. Dukkaninsu suka saki ajiyar zuciya. Habib ya ce, "Ya kake ganin zan yi da shi, boss?" Imran ya ce, "No, zan same shi, za mu yi magana. Don't worry about that. Now you can leave." "Just like that?" "Yes, please. Before babban boss ya zo." Habib ya ce, "Ka ce mini before babban mahaukaci ya zo." "Habib!" Imran ya dakatar da shi. Habib ya ce, "Where is the lie? Amma seriously, he's cool. Haukar ta masa kyau." Imran ya ɗan dake shi suka yi dariya. Ya tashi ya fita. Bayan fitarsa ne ya tashi ya shiga ga ofis na Yusuf. Ko da Yusuf ya gansa, sai ya mai da hankalinsa wuri ɗaya. "Sir," ya faɗa da natsuwa. Imran ya taho gare shi. Ya fuskance shi ya ce, "Me ka gani muna yi?" Yusuf ya ce, "Kissing." "Wow, ka kuwa ba da amsa kai tsaye." "Yes sir, saboda gaskiyar kenan. And I like it." "Oh, you like it?" "Yes, of course. See sir, ba ni da matsala da gay people. I'm not homophobic. So, kar ka damu da ni. You are still my boss and I like you." Imran ya ce, Nice. I like you too. In fact, I love you. Yusuf ya yi murmushi. Imran ya fita a ofis ɗin a sanda Yusuf ya saki ajiyar zuciya. Imran ya fita yana cewa a ransa, Yusuf ɗin nan is just a confused element. He's giving gay vibes, amma yana nuna he's straight. Anyway, zan ji zan gani. A sanda Ismail ya nufo Ibadat, sai ta ci gaba da numfarfashi don faji take kamar ana zare ranta daga jikinta. Ta soma kalmar shahada, wai ko da za ta wuce kai tsaye. A cikin littafin nan mai suna Kaffara. Nake cewa mu tafi gai zuwa kashi na 12. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.